Bai da manzon Allah shine abin ai masa jaje, shine abin tausayi. Wallahi takalmin manzon Allah ya fi duniya da abin da yake cikinta, sallallahu alaihi wasallam. Takalmin ɗan gatan Allah wanda ya taka shi da ƙafarsa, sallallahu alaihi wasallam. Takalmin abin isa da alfarma ya taka ya je halhalatul ilahiyya gaban Assamadu ya ce, "Ka shigo da takalman ka, ya masoyin Allah." Wannan takalmin isa ta isa, ba takalmin manzon Allah ba. Abinda annabi ya riƙe a hannunsa kawai ya ajiye ya isa. Ba ma wasa da manzon Allah da abin da ya shafi manzon Allah. Duk wanda ya taɓa manzon Allah, to wannan ba shi da rabo. Wannan abin tausayi ne, abin ai masa jaje ne, dan bai san inda ya dosa, bai san ma kansa ba. Wallahi ba da wannan ba da ba a yi kowa ba, da mutum da aljan duka arzikin manzon Allah muke ci. Allah na manzon Allah ne, manzon Allah na Allah ne. Allah ya halicci manzon Allah kuma yake wa manzon Allah hidima, sallallahu alaihi wasallam. Allah, kun taɓa ganin wannan isar? Ubangiji yake wa bawansa salati sai Annabi Muhammadu. To wannan isa ai ta isa. Takalmin annabi ya fi kowa, ya fi komai, ya fi duniya da abin da yake cikinta gaba ɗaya. Mu sai manzon Allah. Junan mu zato. Munanta wa ɗan uwanka musulmi zato yana sawa ka shiga cikin halaka. Ko ganin mutum kai da wata, kai musu zato mai kyau, ko ka ce matarsa ce, ko ka ce wani alkhairin suke aikatawa. Amma idan ka ga mutum, kar ka munata masa zato, ko mace ko namiji, domin garin ka munana masa zaton nan, kai za ka sa kanka a cikin haɗari. Don haka addinin Musulunci ya koya mana mu dinga wa junanmu zato na alkhairi. Ko mutum kuskure kaga yayi, to kai masa kyakkyawan zato, sai kaga ya juya zuwa wannan alkhairin. Wata rana Annabi Muhammad sallallahu ya kasance a masallaci yana yin ittikafi. Sai matayensa guda biyu, Nana Safiya da Nana Hafsatu, suka zo gurinsa domin su gabatar da wata buƙatar su zuwa gare shi. To bayan manzon Allah yana ganawa da su ne, sai wani sahabin sai ya ga manzon Allah kamar da wasu mata, sai sim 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 ya wuce. Sai annabi ya ce, "Wane, wane, yaka yaka." Sai ya zo, sai ce, "Kaga wannan matata ce, mai ɗaki na ce Hafsatu, wannan kuma mai ɗaki na ce Safiya." Sai ya fara, "A ya Rasulullah." Ya ce, "A'a, kada ka je shi ya raya maka wani abu kuma ka zo ka halaka. Shi yasa ne maka bayani dan kada ka je ka munanta tunaninka." To don haka kyautata zato yana da muhimmanci. Idan ka zo kana kyautata mutum zato, zaka iya canza shi. Amma idan ka ga dan uwanka yana yin wani abu sai ka munana masa zato, to kai ma ka sa kanka a cikin halaka. Don haka ya kamata mu dinga wa juna zaton alkhairi. Idan kai wa mutum mummunan zato, ba shi ka cuta ba, ka cuci kanka kai ma. Domin kuwa idan abin da ka zata ba haka ba ne.